Shugaban Majalisar Dokokin Iran Mohammad Bagher Ghalibaf ya bayyana cewa sharuɗɗan Iran 10 wani tsari ne mai yiwuwa da za a iya amfani da shi wajen tattaunawa, kuma shi ne ginshiƙin shawarwarin da ake son yi, sai dai ya ce an riga an karya wasu muhimman sharuɗɗa guda uku na wannan shiri. Rashin bin yarjejeniyar tsagaita wuta a Lebanon, ya ce an karya sharaɗin farko na shirin. Duk da cewa Firayim Ministan Pakistan Shehbaz Sharif ya bayyana ƙarara cewa dole ne a samu tsagaita wuta nan take a ko'ina, ciki har da Lebanon da sauran yankuna. Shigar jirgin yaƙi mara matuƙi cikin sararin samaniyar Iran. An ce wani jirgin drone ya shiga sararin Iran kuma an harbe shi a birnin Lar da ke lardin Fars, abin da ya saɓa wa sharaɗin hana keta sararin samaniyar ƙasar. Yin amincewa da haƙƙin Iran na tace uranium, kuma wannan haƙƙi yana cikin sharaɗi na shida na shirin, amma an ƙi amincewa da shi. A ƙarshe, Ghalibaf ya jaddada cewa tunda an karya wannan tsari mai yiwuwa tun kafin fara tattaunawa, yin sulhu ko tsagaita wuta tsakanin ɓangarorin biyu ba shi da ma'ana a halin yanzu. Tsarawa, Jawad Ɗan Jarida, ni da na karanta Saida Khadija.